Idan ka taho da wata magana ko wata manufa ta cin mutuncin mai daraja gwamna ko ƙalubalanta ayyukan alherin da yake son ya yi al'umma, to a shirye nake, kowane ne kai, kowa aka ce ma a Talatan Mafara, za mu yi ɗauki mataki a kanka.
Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, tashar al'umma, tashar al'umma.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Takaitaccen tarihi na: an haife ni a garin Murai, Talatan Mafara Local Government. Na yi karatun firamare ɗina a Banaga Ɗan Bature Model Primary School da ke garin Murai. Daga nan kuma sai na je secondary school, Science Secondary School Gusau. Daga nan na ƙare, sai na je Shehu Shagari College of Education, Sokoto. Shine takaitaccen tarihi. To, alhamdulillahi, gaskiya ina da ƙudurora sosai na alkhairi akan ƙaramar hukumar Talatan Mafara, wayanda kuma insha Allahu idan lokaci ya bamu, lokaci yayi, za mu yi abubuwan da suka dace ga al'ummar Talatan Mafara, kuma insha Allahu za su ji daɗin abin da za mu yi, da dukkan wanda ma zai shigo Mafara ya fita zai gane cewa an yi canji a Talatan Mafara Local Government, insha Allah. To, tabbacin da nake da shi, alhamdulillahi, ita dai siyasa ba abun da a siyasa irin ma'amala da jama'a, da kyautata musu, da mutunta su, da darajanta su. Kuma alhamdulillah, a shirye muke mu darajanta al'umma, mu mutunta su, kuma mu ba su lokaci mu saurare su akan duk abin da za su zo mana da shi na ci gaban al'umma Talatan Mafara, insha Allah. Gaskiya ina da tanade-tanade ba ma guda ba wanda suka shahi al'umma, kuma insha Allah za mu yi masu abin da ya kamata, kuma za su ji daɗin Allah yadda. To, ai yanzu lokacin siyasa ya wuce, shugabanci ake yi. Illa mu abin da muka samu gaba, mu yi ta roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa mu mai daraja gwamna gwiwa, ƙarfin gwiwa na magance matsalar tsaro a jihar Zamfara. Sannan mu ma a shirye muke ba dare ba rana akan mu ga an magance matsalar tsaro a jihar Zamfara, insha Allah. Sannan maganar siyasa yanzu, wanda zai kawo maganar siyasa ya zo da wani abu ne na daban, domin ba ita ce gaban ba yanzu ba. Lokacin siyasa yana zuwa, in lokaci za a ba kowa dama ya zo ya baje haja ta domin ya nemi al'umma, insha Allah. Eh, ina da kira da saƙo da nake son isa zuwa gare su. Ni dai da Allah ya ba wannan shugabanci, a shirye nake, ƙofa a buɗe take akan duk wanda yake son ya ba da shawara akan wannan shugabanci da Allah ya bamu, zan saurare shi. Idan ya zo mana da shawara mai kyau kuma, insha Allah za mu gabatar da ita in Allah ya yarda.
Ba sai ɗan PDP ba ko sai ɗan
Kowace jam'iyya kake, in dai ɗan Mafara kake kuma za ka kawo mana shawara za ta ci gaba, za ta kawo ci gaba a Talatan Mafara Local Government, insha Allah za mu saurare ka. To, ƙalubale mu mun saba da shi, domin duk wanda ya yi PDP lokacin Abdulaziz kuma ya yi ta lokacin Matawalle a Talata Mafara Local Government, kuma mu ja baya ba, kuma muna nan akan bakanmu akan ta har Allah ya taimake muka samu nasarar da muka zamo yanzu mu au wasu cikin tahiya ta gwamnati. Ai babu wani ƙalubale da muke tsoro, insha Allah. To, abin da nake kira gare su, kamar yadda suka saba, su jajirce a ci gaba da yi mana roƙon Allah, Allah ya ƙarfafa mana wannan shugabanci da ya bamu, kuma su ƙara sa haƙuri gaba, domin ita wannan harka idan ka sa haƙuri to za ka ci amfanin hankurinka, insha Allah. Baka taɓa jin wani an ce ya yi haƙuri ba har ya kai shi ga cutuwa, amma rashin haƙuri ne a kai ka duk inda baka tunani. Sannan abu na biyu da nake kira ga al'ummar mu shine su ƙara ba da haɗin kai domin mu ga mun magance harkar tsaro, don ita ce ta dami duk wanda a ɗan Zamfara a halin yanzu. To, idan suka ba mu haɗin kai, insha Allah za mu yi tsaitsayen daka domin mu ga an tabbatar da zaman lahiya a jihar Zamfara, insha Allah.